Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A darasi da ya wuce mun yi magana akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ana duban sa a wajen annabin rahama wanda Allah ya yi wa halitta baiwa da shi sallallahu alaihi wasallam, ana kallo ta gunduma guda uku. Gunduma ta ɗaya ita ce rahmatuhu sallallahu alaihi wasallam ta ɗabiƙiya da hazihi shari'al ilahiyya, yanda Annabi alaihi salatu wassalamu ya aiwatar da shari'a a rayuwarsa tasa ta ƙashin kansa, yanda ya tafi da ita. Gunduma ta biyu shine kau da kai da yin afuwa ga mutanen da suka yi masa ba daidai ba bisa ganganci ko bisa rashin sani. Gunduma ta uku, yanda ya ƙoƙari alaihi salatu wasalam ɗora al'ummar musulmi wajen aiwatar da shari'ar musulunci ba tare da wuce gona da iri ko taɗarrufi ko guluwi ba, shine wuce gona da iri. To yau da yardar Allah subhanahu wataala za mu yi magana ne akan rahmatuhu sallallahu alaihi wasallam ta ɗabiƙiya li hazihi shari'al ilahiyya, rahamarsa alaihi salatu wassalamu wato wajen aiwatar da shari'ar musulunci a kan kansa, wato a rayuwarsa alaihi salatu wassalam yadda ya aiwatar da ita, wanda yake bayyana abin da Nana Aisha radiyallahu anha take cewa kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsa gaba ɗaya Qur'ani ne. To don haka yau abin da za mu kalla dangane da yadda ya aiwatar da shari'a ɗin nan, za mu ɗauki aya guda ɗaya ta Alƙur'ani ko wani ɓangare nata ya yi aiwatar da ita. Wannan ayar ita ce aya ta 19 cikin Suratun Nisa'i, wadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ashiruhunna bil ma'rufi, ai ku yi mu'amala da su bil ma'rufi, wato da ma'rufi. Shi ma'rufi kalma ce wato dunƙulalliya, ta haɗe kowane irin aiki na gari ko kalma ta gari ko ta ɗabi'a ta gari. To an ce a yi mu'amala da wannan, duk inda za a rayu da su a yi wannan. Na haka Annabi alaihi salatu wassalam ya rayu tare da matansa tsarkaka, rayuwa wacce take mai arziki kuma tsattsarka. Ya ɗabbaƙa wannan ayar alaihi salatu wassalamu a aikace kuma ɗabbaƙawa ta haƙiƙa. Don haka zancen da za mu yi a yau dangane da yadda Annabi alaihi salam ya aiwatar da wannan ayar a rayuwarsa ta iyali, akwai gunduma guda uku. Gunduma ta ɗaya shine haske akan yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya rayu rayuwarsa ta zaman aure. Gunduma ta biyu alaihi salatu wassalamu ita ce yadda Annabi alaihi salam ya tarbiyyanci matansa don su zama ababen koyi ga matan muminai na duniya gaba ɗaya. Gunduma ta uku shine mushkiloli da matsaloli da Annabi alaihi salam ya fuskanta a gidan annabta mai albarka, da yadda Annabi alaihi salam ya bi ya warware su. Don shi Annabi alaihi salam shine ƙudwa, abin koyi ga dukkan muminai. Saboda haka za mu fara da yanda Annabi alaihi salatu wassalamu wani ba'ari na rayuwarsa da shi da iyalinsa. To na farko abin da za mu fara dubawa, ba za mu yi magana akan ta yanda ya auri matan da sauransu ba, duk da wannan ma akwai hikima a ciki da akwai rahama. Kusan duk wanda ya aura alaihi salatu wassalamu da manufa ya aure ta, kuma ya aure ta ne don ya taimake ta, ya kuma yi mata ihsani ta samu daɗin jin daɗin rayuwa, ta samu kwanciyar hankali, ta samu rufin asiri. To don haka da aka zo ana zaune, abu na farko Annabi alaihi salatu wassalamu wanda za mu lura da shi shine wato koyaushe yana kwaɗayi, yana son ya dinga zama da matansa alaihi salatu wassalam. Ko a wani lokaci yana so ya zauna da su kuma ya ɗebe musu kewa.
Wannan yanda yake alayhi salamu, akwai safi, wato rana, kullum farkon rana in ta zo da hantsi, abin da yake alayhi salam yana zaga ɗakin kowace ɗaya bayan ɗaya. Ya je ɗakin wannan kuma ya mata sallama. Bayan ya mata sallama sun gaisa kuma sannan sai ya mata addu'a. Ba iya sallama yake bai mata sallama, ya mata addu'a da ya tabbatar da lafiyar kowace da kuma kwanciyar hankalinsu da kuma cewa su masu miji ne. Sannan in an zo la'asar ta yi, Annabi alaihi salam yana zuwa ɗakin kowace, kuma in ya je ba sallama zai ya wuce ba, sai ya zauna. In ya zauna a ɗakin nata, sai kuma ya yi ƙoƙari alaihi salam ya kwantar mata da hankali, sai kuma ya yi ƙoƙari sun ɗan tattauna da ita in akwai wani abu ya je. To in yi wannan alaihi salatu wassalamu don ya faranta musu rai, don ya kwantar musu da hankali, to shikenan sai kuma ya bar su sai ya tafi. Idan kowace ya bata tana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da cewa ita mai miji ce kuma miji ya san ƙimarta, kullum sai ya zo ya duba lafiyarsa alaihi salam. To in dare kuma wacce take da kwana alaihi salatu wassalamu, to a ɗakinta za su haɗu gaba ɗaya. Annabi alaihi shi zai shigo ɗakin. In ya shigo ɗakin zai zo ya zauna. In ya zauna, wadda take da kwanan alaihi salatu wassalamu yakan iya ɗora hannunsa akan hannunta alaihi salam. Ana hira, ana magana, kowace tana faɗa yana faɗa. To in aka yi wannan aka kai lokacin da ake so, to kuma sai kowace sai ta zara jikinta sai ta bar shi da kuma mai ɗakin wadda ita kwananta ne alaihi salatu wassalamu. Kullum in dai ba tafiya yi ba ko jihadi aka tafi, koyaushe haka yake musu alaihi salatu wassalam. Da haka suke jin daɗin zama da shi sallallahu alaihi wasallam da samun kwanciyar hankali da shi alaihi salatu wassalam. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam yana sauraron labaransu irin ya ba da sha'awa. In suka zo da labaransu na mata, sai ya zo ya saurara kuma ya sa baki a ciki. Nana Aisha radiyallahu anha ta ba shi labarin Ummu Zar'in. Ashe wai mata ne su 11 suka haɗu suka yi alkawari kowace za ta yi bayanin mijinta filla-filla, ba za ta ɓoye komai ba. Kowace ta zo ta yi bayani mijinta ga yanda yake, ga yanda yake, ga yanda yake, ga yanda yake. To sai da aka zo kan Ummu Zar'in, to ita tafi kowace yin bayani, tafi kowace bayyana kyawawan halaye da ɗabi'u da alheri na mijinta. Annabi sai yana jinta, da ta gama faɗa kaf sai ce da ita: "Kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'in. Ni ma a gurinki ai kamar da Abu Zar'in yake gurin Ummu Zar'in, ni ma haka nake a gurinki ai." To kaga sai ta ji daɗi. Ta ya nuna cewa yanda wancan yake mata alheri ba a samu a cikin matan nan 11 wadda mijinta yake da alheri kamar sa ba, ce to ni ma a gurinki haka nake ai. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu yana ba wa matansa haƙƙinsu wajen auratayya, biyan buƙata ta aure. Don haka abin da yake raba wa matansa biyu ne a rayuwarsa alaihi salam. Almabit shine raba musu kwana, sannan wannan faƙatu da kuma abin da ake ba su na rayuwa na abinci, wannan raba musu yake yi. Kowace yana bata da kansa, in abin bayarwa ne baya ba wani, kowace sai ya bata da kansa alaihi salatu wassalam. Kwanan kuma yakan raba musu. Don haka idan Annabi alaihi ya yi amarya budurwa, to yakan zauna a gurinta ran da ta tare sai ya kwana 7 a ɗakinta alaihi salatu wassalam. Daga nan kuma sai a jera ta cikin lissafin yadda ake tafi da gidan. Idan kuma ya auri bazawara alaihi salatu wassalam, to ita kuma sai ba ta kwana 3. In kwana 3 ta cika, to shikenan sai kuma ya sake daidaita ta sauran a sata a lissafi. Kullum kwana ɗaya yake alaihi salam. In ya fita daga ɗakin wannan sai bayan kwana 9 sannan zai sake dawowa ɗakin wata. To wannan haka yake alaihi salatu wassalam, kuma ya yarda cewa haƙƙinsu ne. Mai haƙƙin in ta ga za ta sairayar kuma ta sairayar shi ke ba shi yasa ta ba ne matsa mata ba, sai ya yarda alaihi salatu wassalam. Akwai lokacin da ya auri Nana Ummu Salama radiyallahu anha, ya cika kwana 3 zai tafi sai ta riƙe shi. Ta ce ba za ka tafi ba. Sai ce in kina so sai in ƙara kwanaki, amma kuma sai an yi hisabi a gaba. In an yi wannan lissafin an gama ya yadda, amma sai an sake sai an biya.
A cikin sauran ranakun kwana sauran matan, sai ta ce a shi kenan, ba komai, je ka. Sannan mace tana iya cewa ta bar wa wance kwananta, ya buɗa musu wannan suna da fahimta. Ko lokacin da Nana Hafsa ta samu matsala, da ta fahimci Annabi alaihi salam ya damu, sai ta sayi Nana Aisha radiyallahu anha take cewa in dai kika yi ƙoƙari kika sauke shi daga wannan damuwar ya fita, to ni ko zan baki kyautar kwanana. To shine ta je ku ta yin da Annabi sai sauka, sai ta ce masa to ai na bata kwana na ce don hakkin ki ne, tunda kin bata shi kenan sai a karɓa. Haka kuma suka yi da Nana Sauda bintu Zam'a radiyallahu anha, ita ce ta girma, ita tana ganin za ta bar kwananta, amma wa za ta ba? Sai ta ce ba ta ba Nana Aisha radiyallahu anha. Saboda haka Nana Aisha radiyallahu anha ita kwana biyu yake a ɗakinta, ɗaya nata kwanan, ɗaya kuma na Sauda radiyallahu anha. To wannan shine yanda yake. Amma biyan buƙata ta jiki ta aure, Annabi alaihi salam baya daidaita matansa. Kwana dai zai daidaita su, ba ci da sha zai daidaita su, amma wajen biyan buƙata ta auratayya baya daidaita su. Abin da yake alaihi yana lura da halin kowace wajen sha'awarta da buƙata, sai a warware mata, ba za a haɗa su ba. Tana da buƙata fiye da ‘yar uwarta kuma a barta haka. To alaihi salam yana wannan, wanda ya kamata mata a yau su lura da wannan, maza ma su lura da wannan. In akwai mace kudiya wacce take da buƙata fiye da ɗaya, sai a takure ta, sai dai takure sai lokacin ta ya dawo. Saboda haka Annabi alaihi salam ya san akwai bambance-bambance na mata, don haka yake kulawa da wannan wacce take da buƙata fiye da ‘yar uwarta, yana ba ta kulawa. Saboda haka ana samu a dare ɗaya duk sai ya zaga su ma gaba ɗaya yana yi. Anas yake cewa waɗansu sun tambaya, to ya aka yi haka? Annabi alaihi salam ba abinci yake ci sosai ba alaihi salam, ko sai kwanan da yawa bai ci abinci ba, don ya taɓa gaya wa ahli sufati da suka yi kuka na cewa dabino har ya sun gaji da shi. Sai kiran taro ya ce ai mutan Madina abin da suke da shi kenan, kuma sun taimake mu da shi. Ya ce ina gaya muku gidana an samu kwana 60 ba a taɓa hura wuta don cin abinci ba, abu ɗaya muke kawai, dabino da ruwan randa muke sha kwana 60. Ya ce to yana wannan. Sannan ya samu abincin yusiru bihi alaihi, sai ya fifita wani akan sai ya ɗauka ba wani. Ga tafiye-tafiye, amma a dare ɗaya sai ya biya buƙatar mata tara. Sai Anas ya ce ai an ce Allah ya ba shi ƙarfin ɗa namiji guda 30 ne alaihi salatu wassalam, don haka yake iya wannan, yana warware musu matsalolinsu alaihi salatu wassalam. Sannan abin da za a sake lura da shi, halin tafiya ma in za a yi, in zai tafiya alaihi salatu wassalamu, to matansa sai ya musu ƙuri'a. Amma tafiyar da take akwai lada a ciki ta ibada, in za ta tafi jihadi sai ya musu ƙuri'a. In za ta tafi hajji ko umra, nan ma sai an yi ƙuri'a, wadda tata ta fito to shi kenan da ita za a tafi. Sai a ɗora ta a kan raƙumi da haudaji, za a dinga tafiya da ita da inda za a je. To hatta a halin tafiyar wannan hirar da zantawar da ake baya fasawa. Duk wacce aka tafi da ita alaihi salatu wassalamu, in dare ana tafiya sai ya je dab da nata raƙumin, ya jera nasa, ana tafiya suna hira, suna magana da ita, suna magana da ita, yana ɗebe mata kewa har a je inda za a ko a je zangon da za a sauka. Wannan shi ma abun kula ne, yana yin haka ne don kwantar da hankali da sa rahama a cikin zukatan matan aure don kar su dinga jin wata ɗimuwa. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu yana daga cikin yanda yake tafi da iyalinsa idan ya aure, ya aure sabuwar amarya, ran da ta tare to ga yanda yake yi. Anas radiyallahu anhu ya ce Annabi alaihi salam ya auri Nana Zainab binti Jahsh radiyallahu anha, sai ya ce da shi je ka kirawo mutane a zo a ci abinci. An cire abinci mai yawa, jama'a suka zo aka zuba musu abinci, suka ci, suka ci, suka fita. Sai je ka kira waɗansu, ya kirawo, aka ci, aka ci, aka fita. Kirawo waɗansu, har sai da ya ce ya Rasulullahi ba sauran wanda zan kirawo. Sai ya tashi. Yana tashi sai ya tafi ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha. Yana zuwa ce assalamu alaikum ahlul baiti wa rahmatullah, haka ya ce assalamu alaikum ahlul baiti wa rahmatullah.
Sai Aisha ta ce wa alaika salamu wa rahmatullahi kaifa wajadta halak barakallahu laka. Wannan ya nuna cikakken hankali da suke da shi da nutsuwa. Ya yi musu sallama, kar su ɗauka an yi sabuwar amarya su an manta da su. Sai da aka bi su ɗaya bayan ɗaya, kowace sai ya je mata wannan sallamar. Assalamu alaikum ahlal baiti wa rahmatullahi. Su kuma sai su ce wa alaika salamu wa rahmatullahi kaifa wajadta ahlaka barakallahu laka. Haka ya dinga bin su ɗaya bayan ɗaya. A wata riwayar kuma ta Muslim sai sun ce da shi bi khairin ya Rasulallah. Ce bi khair kaifa wajadta ahlaka, sai ce bi khairin. To shikenan, kowace sai ya tafi ya koma ɗakin amarya. Kowace an riga an tattauna da ita kuma an sa mata farin ciki, ba a tozarta ta ba. Ita ma kuma ta san, wato sun san alheri kuma suna da hankali. Kun san inda ake gwada hankali, abin da ake kiransa ɗaishu. Ɗaishu, ƙarancin hankali wanda zai sa kamar kumallo da abu ya zo sai mutum ya mai da martani, to ƙarancin hankali ne. To su matan Annabi suna da cikakken hankali. Me ya cikakken hankalinsu? Yayin da aka yi musu kishiya, ran da ta tare aka bi su, abin da suke fara yi sai sun tambaye shi ma yaya amarya, kuma su yi masa addu'a barakallahu laka. Kaga hankali ne da nutsuwa da kuma karɓar hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma alayhi salamu yana jin tausayi, yana musu cewa ba tozarta su za a yi ba, kuma wannan sabon amarya ba ita ta tata za a yi ba, su a mai da su a wofantar da su. Sannan shi mutum ya tambayi iyalinsa yaya kuke, yana daga cikin abin da yake taimakawa mace, domin wata tana da wani buƙata a rai sai ta dinga jin nauyin ta fito da shi. Amma an yi tambaye ta yaya halinku, ya kuke ciki, to zai sauƙaƙa mata a rai, sai ta iya gaya masa ina da buƙata kaza, ina da buƙata kaza. To wannan da abin da Annabi alaihi salam yake yana nuna wannan, cewa ya tambaye su kuma ya musu sallama. In suna da wani abu a ransu za su iya gaya musu sai a warware musu, wanda wannan wajibi ne a kanmu. Ya kamata maza mu koyi wannan darasi dangane da iyali, mu dinga tambaye su ko suna da wata buƙata. In muna suna da ita sai su faɗa. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu ya zama mai riƙe alƙawari ne na matansa, kamar yadda yawa na Khadija radiyallahu anha bai taɓa mantawa da irin zamansa da ita ba alaihi salatu wassalam. Daga cikin abin da yake mata alaihi salamu, kullum girmama ta yake, yana ambatanta da alheri, har ta kai Indo, ita ce Nana Aisha radiyallahu da ake cewa inda in, wato Indo inda so da ƙauna suke, shine ma'anar Indo. To sai da ta tambaye shi ta ce Allah bai musanya maka wacce tafi Khadija ba? Sai ya ce ma abdalani Allahu khairan minha, Allah bai musanya min wacce tafi Khadija ba. Kada amanar bi iska fara biyan nasu, ta ba da gaskiya da ni lokacin da mutane suka kafirce suka ce ni ba annabi ba ne. Wa saddaqatni iz kazzabaniyan nasu, ta gaskata ni lokacin da mutane suka ƙaryata ni. Wasatni bi maliha iz harramaniyan nasu, ta kuma taimake ni dukiyarta lokacin da mutane suka haramta mun dukiyarsu. Sannan warazaqanillahu azza wa jalla waladaha iz harramani auladan nisa, Allah maɗaukin sarki ya arzuta ni da ɗa daga gare ta ran da hana ni ‘ya'ya daga sauran mata gabaki ɗaya. Sina na Aisha ta ce wallazi ba a saka bil haqq la azkuruha ba'da haza illa bi khairin. Na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ba zan ƙara ambatanta ba sai da alheri. Sannan daga cikin ruƙa alƙawari na Annabi alaihi salamu na iyali, an ce mata abokanta ko ƙawayenta ita na Khadija radiyallahu anha, Annabi alaihi salatu wassalamu yana musu alheri, sai ya sa a yanka akuya, a daddatsa naman nan, a kwankwatsa shi, ya ce a kai wa wance ƙawar Khadija ce, a kai wa wance ƙawar Khadija ce, a kai wa wance ƙawar Khadija ce. Sannan in ya ji murya wacce ta yi irin tata sai ga ya fito da sauri. Wai Halatu ta zo ta yi magana, ya fito ya ce ai wannan Allahumma hala, sai ka ce muryar Khadija radiyallahu anha. Yana kula da irin alherin da ta masa. To wata rana Nana Aisha tana ɗaki sai ta ji wata baƙuwa ta zo.
Ta yi sallama, sai Annabi ya ce, "Man anti?" Sai ta ce, "Jasamatul Muzaniya, ana Jasamatul Muzaniya, ni ce Jasamatul Muzaniya." Sai Annabi ya ce, "Bal anta Hassanatul Muzaniya. Kaifa antum, kaifa halukum, kaifa kuntum ba'dana? Yaya kuke, yaya halinku, yaya kuka kasance bayan an rabu?" To wannan sunan da ya sa mata, tsohuwa ce. Ya ce Jassama a Larabci ana nufin wato balidiya, mara ƙwaƙwalwa, mara fahimta, sannan kuma mai kasala, wanda ba ta iya aiwatar da komai. Sai ce ita Hassana. In ka ji an ce Hassana, wato kyakkyawa irin ta gani ta faɗa, irin ta gaya wa sarki, ita ce Hassana, ba kamar Jamila ba ce. Jamila kusa da mummuna take a Larabci. Ya ce sunanki Hassanatul Muzaniya. Yaya kuke, yaya halinku, yaya kuka kasance bayan kwana biyu? Sai da ta tafi, sai Nana Aisha radiyallahu anha ta ce, "Ya Rasulullahi, za ka fuskanci wannan, ka karɓe ta, wannan tsoho haka irin wannan kulawa?" Ya ce, "Ya Aisha, inna ha kanat ta'atina zamanin Khadija. Zamanin da Khadija tana da rai, tana zuwa ta kawo mana ziyara, ƙawarta ce. Wa inna husnal ahadi min al imani. Riƙe alƙawari yana da cikin imani, shi sa ka gwana kula ta." To wannan abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi karatu ne na cewa mai gida ya kamata ya san darajar matarsa, wadda ta zauna da shi, ta sha wuya da shi, ta yi abubuwan alheri tare da shi, kada ya zo daga baya ko ya zama wani abu ya raina ta, ya ɗauka ba ta isa komai ba, ta haifar masa 'ya'ya baya gani. Wani ma za ka tarar kawai ɗan boka ne zai zo ya ziga shi, ya ce rashin samu da yake matacce, wai ba zai arziki ba. Wata ta haifar masa 'ya'ya biyar, shida, wata ma 10, sai zai kafa mata ƙahon zuƙa, baya ganin alherin ta ko ɗaya. To Annabi alaihi ya ce da mu husnul ahadi min al imani. Wannan rahama ce. Annabi bayan ta tafi ya dinga kula da ita, yana kula da masoyanta alaihi salatu wassalamu. Wanda ya kamata magidanta ku koyi darasi a wajen wannan, wajen sanin alheri da irin abubuwan da iyalinmu suka yi mana, kan mu tozarta su. Daman ko yana daga cikin abin da shari'a ta faɗa cewa imsakun bi ma'arufin aw tasrihun bi ihsan. In an ɗaura aure ana faɗar wannan. Tasrihun bi ihsan shine ran da ko rabuwa aka yi, to miji ba zai ƙara faɗa illar matar ba har abada, har ya mutu. Ko ɗa take da shi ko ‘ya suka ɗauko irin halin uwar, in sun yi ba zai ce kun ɗauko halin uwarku ba. A makarimul akhlaqi na Musulunci ba a yin wannan, shiru ake yi. Saboda zaman tare da aka yi na aure, kuma ba a manta a fadala da take tsakani. Sannan daga cikin irin yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya zauna da iyalinsa, wato yana iya bayyana soyayyarsa. Shi ma yana cikin abin da mace take so ta ji da kunnenta, mai gidanta ya ce yana ƙaunarta. In ya ce yana ƙaunarta, za ta samu kwanciyar hankali. An ce waɗansu matan rashin faɗa musu irin wannan shine suka samu wani fajiri yana musu wannan maganganun, sukan iya ruɗuwa sai su karkata gare shi, ga suna gidan aure. Saboda shi mijin ya daƙile, baya gaya mata abin da zuciyarta take so, wanda kuma don haka ya aure ta. To Annabi sai na fitowa ƙarara ya ce wance ina son ta. Da ya zo na Khadija radiyallahu anha sai ce inni ruziqtu hubba, arzuta na ake da santa, haka Allah ya ɗora mun. Sannan na Aisha radiyallahu anha da Amr bin al-As radiyallahu anhu ya tambayi Annabi alaihi salamu, ya ce ayyun nasi ahabbu ilaika, a duk mutane wa ka fi so? Sai ce Aisha. A duk mutane wa ka fi so a gidanka da sauran? Sai ce Aisha. Sai ce a maza fa? Sai ce mahaifinta. Amr ya ce daga na ji haka sai na shiru, kan ne ta faɗa ya ta faɗa wa'yansu bai faɗe ni ba, sai na shiru ne ma. To wannan shi ma babban abu ne da rahama yake cusa kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin zuciyar mace, ba ta dinga jin cewa da ta sane masa ba yanzu baya buƙatar ta. Ana so namiji ya dinga kula da wannan, ya taimaki iyalinsa. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam wajen kwanciyar hankali da kwantarwa da mace hankali da sa mata jin daɗi a rai da cewa baya ƙyamarta. Idan mace ta sha ruwa a matansa alaihi salatu wassalam a kofin da ta sha, to sai ya karɓa. Inda ta sa bakinta shi ma nan zai sa ya sha, don ta ji cewa babu ƙyama, baya ƙyanƙyaminta, babu komai. Idan Nana Aisha ta ce idza ta'arraqat Idan ta ɗauki ƙashi ko nama mai ƙashi ta cinye naman ta bar guntun ƙashin, to shi ma ya da'u fahu mawdi'a famiha. Inda duk ta gwagwaye ƙashin nan shi ma ne zai sa ya sake cinyewa ya tsotsa wannan ƙashin don ta tabbatar cewa akwai ƙauna, akwai sakin jiki, sannan babu ƙyama a tsakaninsu. Sannan wai tasawwaku mimma tasawwaka bihi zawjatuhu. Idan matarsa ta ɗau asuwaki ta goga baki, baya ɗaure shi, shi ma sai ya ɗauka ya sake sa a nasa bakin ya goge bakinsa da shi. A haka yi. Shi ne ma ya sa Nana Aisha radiyallahu anha take cewa abin da nake alfahari da shi, yan bakina da shi ne Annabi sun ya bar duniya. Lokacin da yana kan cinyarta a kwance da Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ya fito da akwai aswaki a hannunsa. Sai ta gane sai ya ɗaga kai ya kalla aswakin, to yana son sa. Sai ta ce kana so ne? Sai ta karɓa. Sai na sa shi a baki na jiƙa shi da yawuna sai na sa masa. To ana a hakan ne ran Annabi alaihi ya fita. To ana yin wannan shi ma na daga cikin abin da yake ba mace kwanciyar hankali, ta san cewa da miji take zaune mai jin ƙai wanda tsakaninsu akwai amincewa, babu ƙyama ba komai. Sannan daga cikin abubuwan da Annabi alaihi salatu wassalam da iyalinsa shine mu'amalarsa da mai al'ada. Wacce take al'ada takan sami ciwon kai, takan samu yawan jin wato amai, takan samu kuma saurin ɓacin rai. To Annabi alaihi in suka zo wannan matsayin to ya fi kyautata musu, ya fi yin haƙuri da su alaihi salatu wassalamu, ya fi laɗafa musu don a taimaka musu a cikin halin da suke ciki. Sannan kuma yana wargaza, yana ture al'ada ta Yahudawa, wadda idan mace tana al'ada ta kuma a tsane ta, ba a zama a inda take, ba a kwanciya a kusa da ita, ba a cin abincinta, kwana taɓa ma ba a yi. To Annabi alaihi salatu wassalamu sai ya tada kai da cinyar mai al'ada. Sannan sai su kwanta su lulluɓa a mayafi ɗaya da macen ta take al'ada, ko baya nuna ƙyama ko damuwa gare ta alaihi salatu wassalam. To wannan shi ma na daga cikin tausayi da rahama wadda Annabi sai ya aiwatar a wajen zamansa da iyalinsa, ya bi umarnin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala wa ashiruhunna bil ma'rufi. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu daga cikin irin abubuwansa da yake wa mata alaihi salatu wassalam, wato yana tsara musu abin da za su ji daɗi da faranta musu da yi musu mu'amala ta badangarci. Laraba sukan ce da abin yudallilu, wato ya sa musu badangarci. Amma in ya tashi wajen kiran suna yana yin tarhimi. Larabci ne wannan tarhimi, shine ya cire harafin ƙarshe a sunan, wato don girmamawa. Alƙali Iyad sai ya ce wannan tarhimin da Annabi alaihi salamu ya yi, tarhimu rahmatin wa ihsani, yana yin sa ne don jin ƙai da kuma kyautatawa. To don haka in ya zo zai yi kiran sunan na Aisha da sai ce mata ya Aisha, ba zai ce ya Aishatu ba. In ya ce ya Aisha, to kaga lugatul intizari kenan yi. In kuma ce ya Aishu, lugatul tarkil intizar, wannan sai masu nahawu na bata iya nan. Yakan ce ya Aisha ko ya Aishu. Ta ce wata rana ana zaune sai ce da ya Aishu, haza Jibrilu yuqri'uki salama. Mala'ika Jibril ya ce a gaishe ki. Wa qultu alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai na ce wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, ni ma ina gaishe shi, rahama Allah da albarka ta tabbata gare shi. Ana yin wannan haka. Ita ma Nana Khadija yana kogo, za ta zo ta kawo masa abinci, tana ƙasa za ta hawo dutsen, ya ce ta taho da abinci, ga masa irin nau'in abincin. Tana zuwa ya ce mata Ubangiji yana gaishe ki, Jibrilu na gaishe ki. Sai ta ce Allahu huwa salam. Kaga akwai ilimi, Allahu huwa salam. Wata ce assalamu alallahi, wace Allahu huwa salam wa ala Jibril salam. Kawai haka ta ce. Shi Jibrilu ina gaishe shi, Allah ku shine salamun kansa. To Annabi alaihi salam yana yin wannan saboda daɗaɗawa da sa mata badangarci a zuciya. Sannan yana kiran Nana Aisha radiyallahu anha Humaira. Shi kuma wannan Humaira ɗin shi ma tasgiri ne na rahmatin wa ihsani. Washe shi ne wanda alƙali ya ɗin ya faɗa wannan Humaira ɗin. Tasgiru rahmatin wa ihsani, wato rahama ce da jin ƙai. Wato in ce Humaira Tasgira ce. Larabawa in suna son su faranta wa abu rai, sai su sa shi da wannan siga, maimakon a bar sunan yanda yake sai a mai da shi wato kamar ƙarami, kamar ɗa. Ibni sai a ce bunai, kaga ɗan ɗana, saboda tausasawa ake yi. To irin wayannan ne da ya tashi sai ce da ta Hamra, to ce fara amma wadda take wato jar fatar ko farar fata ce ma tana cuɗanye da ja. Mushrabun bi humratin bayda mushrabun bi humra. To maimakon ya ce ya Hamra sai mai da ita Humaira don kyautatawa da laɗafawa. To ta ce ita na Aisha radiyallahu anha ta ce mutanen Habasha sun zo masallacin Annabi alaihi salam suna wasan sallah. To a nan ne ta je ce da ita, ya Humaira, atuhibbina an tanzuri ilaihim? Humaira, kina so ki kalli wannan wasan? Fa qultu na'am. Sai na ce masa i. Shine ya zo ya ɗaga kafaɗar hannunsa haka, ta zo ta saka haɓarta a nan tana ta kallon wasan. Ta yi, ta yi, ta yi, sai da ta ce ya ishe ta, sai ce to a tashi daga wasan haka. To wannan shi yana daga cikin mu'amalar Annabi alaihi salatu wassalamu da matansa wanda suke jin akwai sunan da ba mai faɗa musu sai mai son su, shine Annabi alaihi salam. Haka ake son mazaje ya zama akwai, in za a yi mu'amala da mata ya zamana akwai tausasawa a ciki, akwai farantawa a ciki, akwai kuma jefa badangarci a ciki wanda za su dinga samun nutsuwa. Sannan daga cikin mu'amalarsa alaihi salatu wassalamu ta laɗafa wa mata, wato yana tafiya da su wajen in an shirya walima. Akwai wani maƙocin Annabi alaihi salam, mutumin Farisa ne, amma Allah ya masa baiwa da iya girki. In ya ɗanɗasa miya romo wajen romo da na shirya maka ka zo gidana, maƙoci ne. Sai Annabi alaihi ce wa hazihi, sai nuna na Aisha na sai shi Balaraban ya ce la, ba Farisan sai ce la. Sai Annabi ya ce masa nema la. Da ya tafi sai ya dawo, ya ce sannan na shirya maka liyafa da abinci mai kyau. Sai Annabi ya ce wa hazihi, da wannan? Sai ya ce la. Sai ma Annabi sai to ni ma ba za ni ba. Sai a na uku sai ce a zo da ita man, sai Annabi ce to na ansa. To ya riƙe ta suka je har can aka ci abincin aka yi komai. To yana daga cikin kyautatawarsa alaihi salatu wassalamu da mu'amala da mata, mu'amala ta gari. Sannan idan mace mai ɗakinsa ta zo gurinsa alaihi salam, ko da itikafi yake, to sai ya rako ta, sai ya rako ta, sai ya rako ta alaihi salatu wassalam in ta zo gurinsa. Akwai hadisin na Safiya radiyallahu anha, Annabi alaihi yana itikafi, sai ta zo masallaci da magariba ta kawo masa ziyara. Da ta kawo masa ziyara alaihi salatu wassalamu, sai ya rako ta har farfajiya. Da ya rako ta har farfajiya suna tafiya, sai ga mutanen Madina guda biyu za su wuce. Sai suka gan shi suka yi sauri sai ce ku dawo. Hazihi Safiyatu bintu Huyay, wannan Safiya ce ‘yar Huyay mai ɗakina. Nan kada ku je, sheɗan yana shiga jikin mutum kamar jini ya yawo, ya ɗarsa muku wani abu a rai, ku ɗauka wani abu ne. Sai ce mai ɗakina ce. To yana cikin sauƙin kansa alaihi salam. Ta zo gurinsa ya gama abin da za ta yi sai ya rako ta har bakin ƙofa sai sallama, sannan ta shiga gida shi kuma ya koma wuce itikafinsa alaihi salam. Sannan daga cikin abin lura da Annabi alaihi salam da yake wa iyalinsa shine danginsu yana kulawa da su. Duk wani abu da ya taso yakan kula da cewa wayannan dangin mai ɗakinsa ce, yana kula da surukai alaihi salatu wassalam. Saboda haka abin da Abu Zar al-Ghifari radiyallahu anhu ya rawaito ya ce Manzo Allah sallama ya ce da su, innakum sataftahuna Misra wa hiya ardun yusamma fiha al-Qirat. Za ku buɗe Misra, ƙasa ce da ake ta Qirat. Fa iza fatatumuha fa asinu ila ahliha. In kuka buɗe ta to ku kyautata wa mutanen ƙasar. Fa inna lahum zimmatan wa rahiman aw zimmatan wa sihiran. Su mutanen Misra akwai alfarma tsakaninmu da su, akwai kuma zumunci. Ko kuma ce akwai alfarma tare da su a gurinmu da su, sannan akwai sarakuta. In ya zama wa rahiman yana nufin zuri'ar Nana Hajara, Mahaifiyar Annabi Ismail sai nishaɗi ya kama shi, sai ya kama sauri fiye da sauran. To da ya ga yana yi, yana yi, raƙuma sun fara nishaɗi, sai ce ruwaida ya Anjasha la tuksiril qawarira, ya hankali kakka kakkarya, kakka farfasa tangaran. Magana wannan in ya zabura matan za su dinga zamiya suna faɗowa. To a lokacin na Safiya Ummul Mu'minin radiyallahu anha, raƙuminta an ce ya fi na kowa kyau, aka zaɓa mata lafiya. To sai game da matsala, sai kirif sai ya durƙusa, sai ta fara kuka hawaye shar shar. Nan da nan a guje aka ce ya Rasulullahi, Nana Safiya raƙuminta ya durƙusa kuma kuka take. Sai ya ce a dawo. Duk ayarin gaba ɗaya aka sauka, hajji za a taban kwana, sai ya sauka. Mutum sun wajen 100,000 amma ya sauka sai je ya same ta, me ya faru? Ta ce raƙumi ne ba lafiya. Amma bai ce da ita to ai naki ya fi na kowa lafiya ba za ki min haka, kuma kin ga za mu tafi wannan. Sai ce yi haƙuri. Sai sa hannunsa mai albarka sai da ya goge mata hawayenta tas, ya jijjiga ta yana rarrashin ta, yi haƙuri, rayuwar duniya haka take, wani abun isa da gazawa ne. Gashi raƙumi ne ya fi na kowa lafiya, kuma gashi sai haka Allah ya jarraba, sai a yi haƙuri kuma za a samu ladan yin wannan. Sai dai ga ta daina hashe ce ƙar, kin daina ba komai, kin kwantar da hankali. Ya goge hawan wani zuwa ba zai gani, sai to shikenan hau a tashi raƙumi. Sai ce kowa ya tashi sai a tafi. To wannan mu'amala ce kyakkyawa Annabi alaihi salatu wassalamu yake wa matansa. Sannan daga cikin abun lura da Annabi alaihi salatu wassalamu dangane da iyalinsa, in ya gama mai ɗakinsa ba lafiya ko ya ganta cikin baƙin ciki, to baya ƙyale ta, sai ya tambaye ta kuma sai ya taimake ta. Lokacin da zai tafi aikin hajji alaihi salatu wassalamu ɗin wannan dai an samu Nana Aisha radiyallahu sai ganta tana kuka. Sai ya ce al'ada ce ta zo? Sai ta ce i. Sai ce to ya haƙuri, haka Allah jarrabi 'ya'yan na Hauwa mata, wannan ɗabi'ar su ce haka, yi kunzugu ki gyara duk abin da ake na aikin hajji ki yi, ɗawafi ne kawai ba za ki ba. To haka suka yi, sai ta gama aikin hajjin a haka. Sai bayan an gama ta samu tsarki ce sai Annabi ta ce Annabi sai haɗa ni da Abdurrahman bin Auf radiyallahu ya tafi ya kai ni Ji'ir, ya kai ni Tan'im. To anan ne na sake niyyar umra kuma na zo ne. Kaga yanzu shine ake ce da shi Masjidu Aisha radiyallahu anha. Duk wanda ya je umra in dai yana cikin garin Makka zai yi, to sai ya tafi Tan'imu, ba shi da nisa daga garin Makka, sai ya harama sai ya dawo. In kuma umra ko bara ce, sai da tafi Ji'ir Rana inda Annabi sai ya ɗauro umra shi kuma lokacin da yawo daga Hunaini alayhi salatu wassalam. To haka yake musu, ya kwantar mata da hankali, ya gaya mata ga yanda za ta yi. Sannan da aka gama kuma sannan ya sa aka kai ta, ta je ta ɗauro umra, ta zo kuma ta yi umra bayan hajjinta. Sannan idan rashin lafiya ta yi mace daga cikin matansa alayhi salatu wassalam, yana zuwa ya sa hannunsa yana shafa ta, yana kwantar mata da hankali. Sannan kuma sai ya mata addu'a, ya ce Allahumma rabban nasi azhibil ba'sa ishfihi ant ishfihi ishfihi wa anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yugadiru suquman. Haka zai dinga karanta mata, Allahumma rabban nasi azhibil ba'sa ishfihi ant wa anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yugadiru suquman. Yana cikin al'adarsa ko kuma sunnarsa alayhi salatu wassalam taimakonsa da kwantar masa da hankali da kuma mai masa addu'a. To sannan daga cikin ɗabi'ar Annabi alaihi salatu wassalamu yana taimakawa iyali a wajen tafi da harkokin gida, wanke-wanke, share-share da shauransu. Shi yasa Nana Aisha radiyallahu anha ta ce in Annabi alaihi salam ya shiga gida to fi mihinati ahlihi, yana cikin yi wa iyalansa hidima, yi musu wannan, yi musu wannan, yi musu wannan, baya girman kai alaihi salatu wassalam. Da abin da za su yi na aiki wanda zai ga sai ce bari in taimake ki a wannan, ke kuma yi wannan, bari in taimake ki a wannan, ke kuma yi wannan. To haka alaihi salatu wassalam yake, wanda kuma shi ya fi kowa a halittar Allah gaba ɗaya, kuma ya san haka. Ya fi kowane basarake, ya fi kowane mutum, ya fi kowane mala'ika, kuma ya san ƙimar kansa, ya san daraja, amma tawaru'u da cewa su mata taimaka musu ake yi, kuma tafi da gida cuɗe ni in cuɗe ka ne, kuma yana ganin ƙimar abin da suke yi ba a rainawa, kuma sai taimake su alaihi salatu wassalam.
Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu bayan aiki na gida, in wata tafiya ta kama, ya tambaye kan tambaye yakan taimaki matar a wajen hawa abin hawa. Lokacin da ya auri Nana Safiya radiyallahu anha, aka tashi tahowa Madina, to da gajeriya ce ita. Alaihi salatu wassalamu da ya tashi a wannan, ya ɗauko mayafi aka sa mata ta lulluɓe jikinta. Shi ya zo alaihi salatu wassalamu jikin nata raƙumin ya durƙusa, ya ɗaga ƙafarsa kai sa ta cinyarsa ta tsaya. Nana Safiya ta zo ta taka cinyarsa mai alfarma ta ƙara tsawo, sannan ta hau raƙumin ta daidaita, sannan ya tashi raƙumin kuma ya ɗebi kayanta ya lafta ya sa a kafaɗa aka tafi. Shi yasa malamai suka ce wannan shine gayatul tawadu'i wa gayatul rahmati wa gayatul ihsan da Annabi alaihi ya mata, da darajarsa da komai a cikin runduna, ya durƙusa matarsa ta taka ƙafarsa, ta taka cinyarsa alaihi salam alfarma, ta hau raƙumi, sannan ya tashi raƙumin kuma kayanta ya ɗauka ya ɗora a kafaɗarsa a taho tafiya da ita alaihi salatu wassalam. Kyautatawa ce da kuma amfani da Ubangiji ya ce da shi ashiruhunna bil ma'arufi, kai mu'amala da su da ma'arufi. To ma'arufin yake ta nuna musu alaihi salatu wassalam. Daga cikin abin da Annabi alaihi salam yake kulawa shine nazafa, tsarkin jikinsa alaihi da tsarkin baki. Baya yarda da wari ko mun ƙanƙantarsa, ko a jiki ko a sutura ko a baki, saboda matansa kada su samu wata damuwa tare da shi a wannan. A waye gari mai gida ba ruwansa da bakinsa, ba ruwansa da turare, ba ruwansa da wane ne, iyali suna zaune da shi bisa rashin jin daɗi. To yayi haka alaihi salatu wassalamu, musamman lokacin da ya bayyana alaihi salamu, Larabawa mafiya baduwan, Larabawan ƙauye ba san yadda za su yi ba. Da ya zo alaihi salamu, abin da ya fara yi, ya ceci mutane, ya ceci mata, ya ceci maza. Dan da mu'amala ta auratayya tsakanin mace da namiji kawai larura ce. Namijin ya ci mushensa, ya sha giyarsa, ya ci kwaɗansa, haƙori ya masa gatso-gatso, ba shi da wankin baki, ita ma haka. Baya wankan janaba, baya tsarkin yayi bawali, baya tsarkin yayi bayan gari, ita ma haka. Haka ake ta mu'amala. To ya zo sai ya ce ba sallah ga wanda bai yi alwala ba. To ne ya koya musu tsarki a banɗaki alaihi salam, sannan ya koya musu wankan janaba alaihi salam, ya koya musu kuma yanda ake yin alwala alaihi salam, ya koya musu yanda ake yanke farce, ya koya musu yanda ake aske gashi a wayansu gurare, yanda ƙazanta ba za ta tabbata ba. To Annabi alaihi salamu haka yake ba iyalinsa, komai nasa tsaf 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 tsaf. Saboda haka suka ce idan ya shiga gida da me yake farawa? Bada bisiwak. Saboda magana da mutane da yawa takan sa bakin mutum ya ɗan canja. To da ya shiga gida alaihi salam suwaki zai fara ya goge, saboda kar mace ta zo kusa da shi ta ji alamar bashi a bakinsa saboda yawan magana da yi alaihi salatu wassalam. Sannan saboda maslaharsu ridwanullahi alaihin ya bar abubuwan da suke bushashen na halak. Halak ne a shari'a amma ya haƙura ya bar su, kamar tafarnuwa. Annabi sai baya ci saboda baki in an kusanci mace ta ji za ta ji wari. Haka albasa ita ma za a ji wari. To haka duk sai ya rabu da wayannan saboda maslahar matan kar su zama da haƙuri. Saboda haka a nan abin lura da shi shine mutane sukan zo, namiji ya dinga sa tafarnuwa yana ci har ta huda shi. Kaga in ya zo guri jama'a suna ce warin ɓera nake, maganin ɓera nake ji, amma shi ne. To ina ga matarsa? Ko ya dinga shan taba wadda za ta ma ta ma rine ta ma huda shi duk inda yake gaje shi ƙarni da wani irin wari marar ma'ana yake yi. To mai aure yana kula da maslahar matansa saboda wannan, ita ma mace sai ta kula da wannan. Da tsarkake jiki da kau da gasussuka da suke jikin mutum a rufe, wanda in aka bar su za a samu matsala. Sannan yanke farce. Yana cikin abin da Annabi alaihi salam ya koyar, saboda shi ma nazafa ce. A nan kuma su mata da suke ganin kamar tsafta ce su yanke su bar farce zaƙo-zaƙo, shi ma ba ci gaba a ciki. Ko da sun ga ƙasashen Turai da waɗanda ba musulmi ba suna yi, ai ba abu ne mai kyau ba. Ko a dabbobi wadda ake siffanta mace da ita wajen kyau ita ce barewa. To a taɓa ganin barewa da farce ba. Amma wadda ake ganin da farce sai damusa. To bai kamata mace da ake son ta zama mai laushi Da kyakkyawar mu'amala ba kuma ta dinga siffantuwa da damusa ba. Kamata ta siffantu da barewa da ake dama siffanta mata wajen kyau da laɗafawa da ita. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu yana yin ado ya kwalliya saboda matansa. Dukan yawan sawa su wanke masa gashinsa alaihi salam, a taje masa shi, sannan a kawo mai ya shafa masa. In zai saka hula ma haka a caje masa kai a gyara, ya kawo hula ya saka alaihi salatu wassalam. Sannan wato saboda maslaharsu yana cewa yanda ake so namiji suke son su, wato yake sai ga matarsa kwasai kwasai tsaf tsaf tsaf, ita ma haka ake son namijin ya yi don ita ma ta gan shi tsaf tsaf tsaf. To don haka Annabi alaihi salam yake musu wannan. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu yana barin su su yi kallon wasa wanda yake na halak. Da wanda ya zo na halak yana barin su. In suka ce suna so sai ya ce su. In waƙoƙi ne wanda yake babu mujun a cikinsu, babu batsa ba abu irin wanda Larabawa suke, yana barin su a wajen biki da kuma wajen sallah. In an zo kamar ranar sallah babba ko ƙarama da makamantansu, ko ana biki ko suna, mata sukan yi wannan, Annabi sai yana iya barin su alaihi salatu wassalam. To saboda haka wannan shi ma hanya ce wacce take ba a takure mace a hana ta da abin da yake na halak a ce ba za ta yi ba. Annabi sai ya bar su saboda samaha irin ta musulunci. To waɗansu sai su dinga ganin kamar malami da wanda yake harka ta makaranta a gidansa ma ba za a ga talabijin ba. To tsauri ne wannan. Talabijin ɗin akwai channel ɗin da ba ta da kyau wani sai ya hana. Shi kai ya gani kai ba su su gani. Amma duk abin da yake mai amfani mai kyau wanda zai sa a samu kwanciyar hankali da natsuwa a sarara, mutum ya fita daga cikin gundura ta wani abubuwa na rayuwa, wannan ana yi tun da Annabi sai ya bari har ma an yi ya bata ta gani wasan kuma ta ce ya ishe ta, ya ce a tashi daga wannan wasan. Yana cikin yanda Annabi alaihi salatu wassalam ya tafi da iyalinsa sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu wato yana yin tsere da matansa alaihi salam. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce wata rana ana tafiya, ta ce lokacin ban yi jiki ba, ba nama a jikina. Sai ya ce da ni to mu yi tsere mana. Sai ce da runduna ta ƙaddamu ku yi gaba. Sai runduna ta tashi aka gaba ce sai muka yi tsere aka sa gurin sha. Sai ta riga Annabi alaihi salam zuwa sai ya ƙyale ta tana ta murna. To dama akwai yar damuwa tare da ita da yawan nan sai cire damuwar alayhi salam. To wata rana ya ce sai da ya bari na yi jiki ana tafiya nan ma sai ce da runduna ta ƙaddamu ku yi gaba. Sai da suka yi gaba sai ce da ita mai tsere da aka yi sai ya riga ta za ta ɓata rai sai ya ce a'a ai hazihi bi tilka an yi zama ɗaya da ɗaya mun yi daidai na rama wancan da kika mun saboda haka ba adalci kuma kice kin damu ni a wancan ban damu ba. Sai ta ce eh to haka ne. To yana yi wa iyalinsa wannan alaihi salatu wassalam. Sannan wato kakaci Annabi sai yana barin matansa su yi kuma yana dariya ya ta murmushin ana wannan. Akwai lokacin da Nana Saudatu radiyallahu anha Annabi sai na ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha sai Nana Sauda ta ce bari in leƙa ɗakin nan in taya su hira. Da ta shiga Nana Aisha radiyallahu sai ta shirya mata wani abinci wanda ake yin sa da gari a haɗa shi da mai da sauran sai ta dafa. Tana zuwa sai ta ce da ita sai kin ci. Sai ta ce ba zan ci ba. Sai ta ce wallahi in baki ci ba sai na ɗebi wannan abin da na yi miki na shashafa miki a fuska ne miki kwalliya da shi. Sai ta ƙi ci sai Nana Aisha da ta ɗauki wannan abincin duk sai ta lallafta mata a fuska. Annabi sai ya fashe da dariya sai ce to ke ma sai kin tsaya ta miki. Ita ma ta yi mata ya ce to duk kun ga yadda kuka zama sai ya yi dariya yana ƙyale saboda garci su yi wannan a gabansa alaihi salatu wassalam. Sannan yana sauraron ɗara'if shine a zo da wani abu da za a yi maka na wasanni haka da ita wani labari wani mai ban sha'awa haka akan yi wannan. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce da shi ya Rasulullahi ara'aita law nazalta wadiyan wa fihi shajaratin qad ukila minha wa wajadta shajaratan lam yukal minha fi ayyiha kunta tarta'u ba'iraka. Ya ce ya Rasulullahi kai ne ka sauka a wani kwari da raƙuminka, a cikin kwarin akwai bishiyar da Duk wayansu an cici, an cici, an rage, duk an cinye ganyayyakin an bar wani. Ɗaya bishiyar ita kuma ba abin da ake, tana da lub lub lub. To a wacce za ka sa raƙuminka yi kiwo? Sai Annabi ya ce fil ladzi lam yurta minha, wadda ba a yi kiwon ba, ita ce wai da ita kanta take ai, ita ce ya aura budurwa, duk sauran a zawarawa ya aura. To yana sauraron ta a wannan alayhi salatu wassalam, yana wannan. Sannan alayhi salatu wassalamu yan in suka zo suna wani abu matan yana shiga ya warware. Nana Safiya ya zo ce tana kuka, me ya same ki? Sai ya ce ai Hafsa ce ta ce da ni bintul Yahudi, ni yar ba Yahudi ce. Sai ce fita ki ce ke yar annabi ce, baffanki annabi, kuma yanzu mijinki annabi. Ma'ana Annabi Haruna alaihi salam shine babanta, Annabi Musa alaihi shine baffanta, nan manzo alaihi salam shine mijinta. Yace fi mal fakharu, a me za miki alfahari kina da wannan? Sai ta yi dariya, shikenan sai ya kashe wannan wutar shi ma alayhi salatu wassalam. To yana wa iyalinsa irin wa'annan, amma da yake masu hankali ne, ba wata za ta ce ya goyi da bayan wata ya wata wani abu, nutsuwa ake buƙata. Sannan daga cikin abubuwan da Annabi alaihi salatu wassalamu yake da shi, shi ma dangane da du'aba da yake da matansa, ai abin da zai na raha. Wata rana na Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi alaihi salatu wassalamu ya da daga jana'iza daga Baqi'a, sai ya tadda ni ina ciwon kai, ya matsa min. Sai take cewa wa ra'asa, shine nuduba kenan in ji Laraba, nuduba, wa ra'asa, wayyo kaina. Sai Annabi ce bal wa ana wa ra'asa, sai ba ke ba ni ma, ta ce wai ni zan ce wayyo kaina. Ba wata ita take faɗa ce ni ma sai in ce wayyo kaina, tun kanki na yi ai ni wani yake. Sai ce da ita to ma darraki law mitti qabli, me zai dame ki inda zaki mutu kafin na mutu? Faga saltuki, da hannuna zan miki wanka, wa kafantuki, kuma in sa miki likafani da kaina, sun masallaitu alaiki, annan miki sallah, sun wada fantuki, kuma binne ki da hannuna. Me za ki ce? Sai ta ce kala ka annabi ka law fa'alta zalika, kai na ma an samu dama a kai kamun wannan, na so ai haka. Kuma rajata ila baiti fa arasta fi ba'd nisa'ika, ka da ɗaki na gaba na nan sai ka zauna kai bacci ranar sauran matanka ka huta. Sai fata basama Rasulullahi sallama, sai Annabi mai tsira insha Allah yayi murmushi, yayi murna, yayi farin ciki. To wannan yana daga cikin abubuwan da nake son in kawo wani yanda Annabi alaihi salatu wassalamu yayi da iyalinsa alaihi salatu wassalam. Saboda haka manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya kasance Hassan al-Ishra, mai kyakkyawan zama ma'a zaujatihi da ba da matansa na aure alaihi salam, da'imul bishiri, mai yawan murmushi, diman da'iman, baya daure fuska alaihi salam, harisan ala idkhali sururi ila qulubihin, kullum yana kwaɗayin shigar da farin ciki a cikin zukatansu. Jalisu ilaihinna, yana zama a gurin su, ya akulu ma'ahunna, yana cin abinci tare da su, wayu hadisuhunna, yana hira da su, ya mazihuhunna, kuma ya nemi su kakaci, wayu shawiruhunna, kuma yana yin shawara da su. In abu ya taso sai je neme su sai shawara, kamar yadda Nana Ummu Salama ta ba shi shawara a lokacin da aka je a Hudaybiya ɗin nan. Su kuma shawararsu in dai za a yi za ka tara akwai rahama a ciki. In dai mace ce bata saka son zuciya ba, ba a yadda shawarar ta, saboda duk yanda ake uwa ce, ko bata taɓa haihuwa ba tana da wato ɗabi'a ta uwa wajen tausayi da jin ƙai. Saboda haka yana shawara da su. Wa yastami'u ilaihinna, yana sauraron zancen su. In suka zo suna ba shi labari yana jin daɗi har ya ƙara motso su, ya aka yi kaza, ya aka yi kaza, ya kaza. Sannan yuwasihinna, yana kuma taimakon su, ya ɗuma innu alaihinna, yana ko ƙoƙarin kwantar musu da hankali, wai ta gada an ta kasirihinna, yana kuma kau da kai in aka samu gazawa irin ta mutuntaka, wa aka ɗa'ihinna, yana kuma kau da kai a bisa kuskure, saboda ɗan adam an gine shi na bisa samun kaɗa'i da kuskure. To abin da isa a nan to aka samu wannan shine mai cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, sallallahu alaihi wa sallama. To.
Wannan ya gaskata mana abin da ya faɗa alaihi salam, mafificin ku shine wanda ya fi a gurin iyalin suka fi farin ciki da shi da kwanciyar hankali. Sai ce ni ne na fi ku a cikin iyalina gabaki ɗaya. Saboda haka Annabi alaihi salam da wannan ya zama shine abu fiyayyen halitta gabaki ɗaya akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta. To wannan shine gunduma ta ɗaya ta yanda Annabi alaihi salatu wasalam ya zauna da iyalinsa. Nan gaba in muka zo sai mu ɗauki gunduma ta biyu, ita ce yanda ya tarbiyyantar da su don su zama ababen koyi ga sauran mata na muminai na duniya gabaki ɗaya. Gunduma ta uku kuma yanda alaihi salatu wasalam ya fuskanci matsalolin zaman gida da matakan da ibi alaihi salam ya warware don ya zame mana fitila da za mu haskaka mu warware matsalolin da suke tsakaninmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tarfa mana albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama, roƙon Allah ya tarfa mana rahama ta Annabi alaihi salatu wassalamu, ya taimake mu wajen ɗabi'antuwa da halayensa alaihi salatu wassalamu a duk inda muka samu kanmu, a kowane irin hali muke. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Labari ne kawai wanda ake gayawa da su ake, shi wanda yake karanta da kansa yake cewa wayannan abubuwan namu ne, mu ake so mu koyi da su. Ba labari ba ne kamar tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi wanda za ka ji kurin kai. Ko labarin tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi ake, ai ba labari ba ne a gurin Bahaushe. Dan a koya a yi darasi ake yi. Dabaru ne ake koya wa ɗa. To haka ita ma sira. Duk ƙissa in Ƙur'ani ya faɗa yana gaya mu ba da ku nake ba, da wayancan nake ba, tasa ta ƙare. Da kai da ake gaya wa ake, kai ne za ka yi aiki da wannan sai ya ƙaru. Shi yasa ake kiran abun alfa'ilul hadari. Ana so a canja al'umma to a dinga ba ta labarin magabata, abubuwan da suka yi, in suka kalli wannan shi kenan. Amma yanzu akwai wata nasiha ta Iblis guda ɗaya da yawa al'ummar musulmi, maza da mata, da masu zuwa makaranta da wanda ba sa zuwa makaranta. Iblis ya yi musu nasiha. Daman ya saba yana ita yau Annabi Adamu alaihi da Hauwa. Qasamahuma inni lakuma laminan nasihina. Wannan nasihar ita ce da an faɗi abin da ya shafi Annabi da sahabbai sai mutane ce ai da ne, yanzu ba mu da wannan imanin. Wannan Iblis ne zai tara mutane a wuta da wannan. Da ne, mu yanzu ba mu da wannan imanin. Wannan abun ake so sai ka kwatanta. Ko ba abu ne mustahili ba. Yanda kake jin wuya suna ji, yanda kake jin daɗi suna, yanda kake tunani kake da buri duk suna da shi. Amma suna da manufa ta alheri, ita suka fifita a gaba. To na yanzu ma dole sai ya yi wannan. In ko ya ce shi ba zai iya ba kuma ba zai kwatanta ba, to sarƙa ce. Ita kuma sarƙa da bakinta a haɗe take haka. Duk ran da bakin ya buɗe ba ta taron ƙiyama zai tashi gaba Annabi tare da shi alaihi salatu wassalam. Wannan shine yasa abin da kawai kamata a lura da shi kenan. An faɗa so ake a kwatanta, ba a ce za a iya gaba ɗaya ba, amma abu wannan turbar. Shi yasa ake ce ai koyi da Annabi alaihi salatu wassalamu, saboda shi alaihi salatu wassalam Allah ya ce mai koyi da shi. Sannan ko yana da isma, kariya. In ya tafi da rayuwarsa in ka bi to kai ma za ka samu wani, ba za ka zame ba. Sannan kuma Annabi alaihi salamu shi baya yin wani abu sai abin da Allah yake so. Wa khassaka bil huda fi kulli shay'in wa la tasha'u illa ma yasha'u. Allah ya keɓance ka da shiriya a kowace irin harka. Ba ka son komai sai abin da Allah yake so. To duk wanda ya bi shi alaihi salam haka zai samu. To shi yasa ake son an karanta sira mu yi la'akari da wannan, mu zama masu hankali. Shi yasa da yawa ma an karanta sira ake yin fiqhu sira. Dinga fito da mutane ga abin da ake nufi, ga abin da ake nufi, ga abin da ake nufi. Shine wannan. Assalamu alaikum. Miji babu, ba sa samun sa. A musamman wannan zamanin da mai gida kawai sai fita tafiyarsa. Ba zai da inda iyali suke ba sai sun gaji sun yi bacci. Sannan zai dawo. In ya dawo kuma wani yana zuwa zaman zai buɗe abin zai buɗe intanet ɗinsa. Ita zai ta yi, ta yi, ta yi, sai dai ta haƙura har bacci ya ɗauke ta haka. Wataƙila ma ta yi bacci ba ma zai kula ta ba. To wannan ya nuna mana ba haka mazaje kamata su yi ba. Ya tafi ya dogon kiwo a waje, ya dawo gida ta gaji ta yi bacci, ba ruwansa da ita. Ko ya zo gidan yana da remote a hannunsa shi ke ta kallon channel channel.
Ko ya ɗauko abin nan record abin nan ɗinsa, ita wannan wayarsa, ita chatting yana ta abubuwa ba ruwansa da ita. Wannan ya kore wannan, ya bata cikin damuwa. Shi yasa ka ga mata ai suka ce sun fi son sanyi. Zamanin mu kuma kun sanyi akan zafi. An taɓa irin wannan, aka taɓa musu da mu a wajen wani malaminmu da iyalinsa, muka zauna da su Tijjani Allah ji ƙare, ana tattauna sai ta ce su sun fi son sanyi. Amma me ya dalili? Ta ce duk maza sun fi dawowa gida da wuri. Amma in ana gumi sai can talatinin dare suke dawowa. Da shi kaga wannan yana damun mata. To Annabi alaihi sai ya maganin abin da yake ransu, tunda an aure su to a kwanta musu da hankali, gidan aure ya fi musu jin daɗi da kwanciyar hankali fiye da gidan da aka haife su. Wannan haka ake buƙata. Amma mutum ya watsar da su ba lura da mashayar ɗinsu ba daidai ba ne. Assalamu alaikum.
A wannan an dawo da wurin wasu daga cikinsu, ba duka ba. Ana yawan complain cewar fitinannu ne, shi sa mazan suke kaucewa gidan dawowa da wuri.
To shi ai ba abin da ke maganin fitina sai adalci. Kularsa da wannan ɗabi'un na Annabi alaihi shi zai gyara halayensu. Sai ya dawo gidan, haƙuri ake da su, in sun zo da wani abu sai ya ƙyale. Sai an samu nutsuwa sai ya mata gyara akan abin da ta yi, ga yanda ake, ga yanda ake, ga yanda ake. Daman da basira ake gyara al'amura ba da tsiya-tsiya ba. Sai ya dawo akan wannan lokacin. In ta zo da wani abu in ya ja bakinsa ya shiru ba sai ba zai amsa mata ba. Ai ba ƙin ja ƙin janyo ai. In ɗaya ja ɗaya ja sai a tsinka, in ɗaya ja ɗaya bai ya ja ba ba za a tsinka ba. Kuma ƙarfe ɗaya baya amo. Amma in ya ci gaba da zuwan ana haka har sai ya ta sauko an samu gyara abubuwan da za a yi. Wataƙila shi kuma daga magurinsa ne wannan abun yake zuwa. Wani yana da kwankwama abu a ƙota ƙanƙana abu sai ya ɗauke shi da zafi. To duk sai an kula da irin waɗannan abubuwa. In dai aka ɗauki wannan tsarin na Annabi alaihi salamu to gida zai tafi. Su ma kuma su lura da yadda matan Annabi alaihi salamu suka yi ɗin irin waɗannan abubuwan. Wannan ta yi kaza, wannan ta yi kaza, wannan ta yi kaza. Wadda aka kawo wa Annabi alaihi salamu abincin, ta ɗauki kayan abincin ta ɗauka shi da ƙasa. Farfashe Annabi tattara ragowar abincin ya ce a ci, tattara kaskon kasaken ya ajiye. Ya ce ɗauko naki. Lafiya ta ɗauko ya zuba ya ce ɗan aiken in je kai mata. Naki kika fasa. Ka gani? Shi kenan. Sai ya musu ya shiga tsakaninsu ya komai. To a ƙarshe kuma ya biya ta. To haka ake yi sallallahu alaihi wasallama. Ƙoƙari ake. In an yi haƙuri da su aka ɗora su akan daidai shi kenan. Eh, amma kuma gyaran baya wa dai ɗaya. Ita mace ma'adini ce. Abin wutar da za ta narka darma ba ita ce za ta narka azurfa ba. Da ta azurfa da ta zinariya da ta tagulla duk wuta ce daban-daban. Don haka wata matar in ana son a sauke ta daga halin da take ciki sai a shekara 10 ana abu ɗaya. Amma an yi haƙuri za ta gyaru. In aka ce da zuci ne aka ce wata ɗaya biyu za ta gyaru to an yi kuskure. Wata kuma tana da sauri nan da nan sai ta sauka, tana da sauƙin kai sai ta sauka daga abin da take kai ta gyaru. Sannan wata kuma sai ta ɗau lokaci a wata shekara 5 da ita sai a shekara 10. Amma an yi haƙuri sai in an tayar mata da zancen ita kanta sai ta dinga cewa ba ta so ma a faɗa kamar ba ita ce ba. Amma haƙuri shi ke kawo wannan. Shi yasa Bahaushe yake cewa mai haƙuri shi yakan dafa dutse har ya sha romo. Ma'anar wannan kenan ka bi a hankali sai ka kai ga samun nasara. Sannan da sannu akan ja giwa da abawa. To da haƙuri da bin abu sannu sannu ake samun nasara. To wannan haka ake, mata su yi nasu, maza su yi nasu. In Allah ya yarda shi kenan sai ga komai ya tafi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.